أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم من ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa jama'ar musulmi na garin Gidan Ƙaya da kuma jama'a waɗanda muka zo daga garin babban birnin Sokoto da 'yan uwa da suka zo daga sassa daban-daban na wannan ƙaramar hukuma ta Gwadabawa, Kware da sauran waɗanda suka halarci wannan, ina muna sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka haɗuwar mu a nan a wannan yini na Asabar 16 ga watan Shawwal ko wanda ya zo daidai da 4 ko 5 ne, 4 ga watan 3, 4 ga watan 4 na shekarar miladiya 2026. Alhamdulillah, mun haɗu ne domin gabatar da wa'azi na Musulunci ga 'yan uwanmu na wannan gari da al'umma ga baki ɗaya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, yanzu haka a wannan kafa ta yada labarai da ake ce ma social media a JIBWIS Sokoto, duk wanda ya kamo yana ganin wannan wa'azi. Alhamdulillah, in Abuja kake, in a Ibadan kake ko Lagos, ko kuma in Saudiya kake, da ka kamo JIBWIS Sokoto za ka ga wannan wa'azi da ake gabatarwa a Gidan Ƙaya a daidai wannan lokaci. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wataala ga wannan irin ni'ima da ya bamu ta samar da irin wa'annan hanyoyi domin yada addinin Allah. A 'yan uwa jama'ar musulmi, nasihar da nake so in yi muna shine wato kiyaye tauhidi, domin wannan a da'awa ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna shine ginshikin aikin da take yadawa fiye da shekaru aru-aru, shekara kusan 50 da suka wuce ko ma fiye. Wa manyan malamanmu wasu sun tafi, Allah Subhanahu ta'ala ya gafarta musu, sun azamu iyayenmu, sun azamu bisa ga wannan aiki na shiga saƙo da lungu domin a karantar da mutane. Na farko a karantar da su tauhidi, a karantar da su nisantar bidi'a, sannan a koyar da su, a ƙarfafa su a kan yadda za su yi ibada, abin da shafi sallah, tahara, sallah da mu'amala tsakanin juna. Duka wannan shine karantarwa ta Izala. Yau kamar yadda wani malaminmu yake cewa, yau da zaran ka kiyaye Ahadari wannan wanda kowa ya tashi ya je gaban malami zai karanta shi, littafin malam wa Malam Abdulrahman Al-Akhdari, in ya kiyaye shi, ka bi shi sau da ƙawa, kana karatun shi kuma kana aiki da shi, sai a ce ma ɗan izala. Yau da zaran ka zo an ce lokutan sallah a cikin wannan littafi na Ahadari ko lokutan sallah, da an yi zawali lokacin sallah azhar ta yi aiko, da rana ta karkata lokacin sallah azhar ta yi. To yau in ka ce za ka yi sallah da zawali ya yi, abinda an ka karanta cikin Ahadari, da zawali ya yi, misali a ce yanzu zawali yana bada ƙarfe 1 saura kwata ko ƙarfe 1 daidai, ka ce za ka yi, gashi nan cikin Ahadari, ka ce za ka yi sallah, sai a ce mami ɗan izala. Jama'a, ko ba haka ba? Da ka yi sallan nan irin wadda mai Ahalar ya ce da zarar lokacin zawali ya yi lokacin sallah azhar ya yi, in ka yi ta sai a ce ma ɗan izala, ko ba haka ba? To wannan ya nuna cewa karantarwa suke so a ɗabbaka, abinda ka karanta ka yi aiki da shi, shine izalar. Idan muka dawo zuwa ga tauhidi, kamar yadda muka sani, muna karantawa, muna karantar da ɗalibai cewa tauhidi malamai sun kasa shi kashi nawa? Kashi uku. Akwai tauhidi na ɗaya, shine tauhidin rububiyya ko? Wannan tauhidin rububiyya abinda yake karantar da kai cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci kowa da komai, kuma shine ke halittar, shine ke renon halittunsa. Malam Alaramma, dibo muna ayoyin Allah subhanahu wata'ala wanda yake tabbatar muna cewa shi ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Na'am. Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala yake ce muna shine ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Halittar sama, duk inda ka diba ko inda ka tafi yau, in ka tashi ka tafi Sokoto, ko ka wuce daga Sokoto ka wuce misali a ce Kaduna, ka je Gusau, ka je Kaduna, ka je duk inda za ka je a cikin wannan ƙasar, da ka ɗaga sama, da ka ɗaga kanka za ka ga saman nan dai guda ce ko biyu ce? Kana ganin wata kalar sama? Wannan sama ita ce, kuma bi gairi amdin tarawunaha, ba tare da wani ginshiki ba. Kai in za a yi rufin a gida, ko in za a yi aikin gayya a yi mai rufin, kila ango ne, ko a gyara gida, ko za a buga kwano, ko kuma za a yi ruhi ne na ƙasa kamar yadda muka saba a gida, shine za a yi aiki ne kuma a sa ginshiƙai. Ko a ɗaki ne za a sa bango, ko a sa katangana, a sa katangana wanda za a hitar da ɗaki, wayannan katangin su za su riƙa bangon. In masallaci ne za ka ga an yi ginshiki. Amma saman nan rufin Allah, an taɓa ganin wani ginshiki da aka tare ta? Mun taɓa gani? Bi ghairi amdin tarawna, Allah subhanahu wataala ce ba tare da wani ginshiki ba, ga ta nan kuna gani. A wata ayar ma sai Allah subhanahu wataala yake cewa malaha min furuj ko?
Na'am.
Babu wani tsagi da ya tsaga ta. Kuma yake cewa summarji'il basara karratain ko?
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر، ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Da kana diba sama kaga inda ta tsage ko kaga inda ta yi wata huduwa, za ka yi ta dibawa, ka ƙara dibawa, ka ƙara dibawa, ba ka ga wani wuri inda ta tsage ba. Ko jama'a, mun taɓa ganin inda sama ta tsage? Mun taɓa ganin wata huduwa a sama? Allah subhanahu wataala ce ka sake maimaita kallonka, sai dai ka dawo ganinka ya dushe, kana ta ganin wani dundumi haka. Saboda mi? Saboda daɗewar da kai kana kallo, ba kuma ka ganin inda ta hude. Allah subhanahu wataala ya yi haka ne domin ya nuna muna cewa shi ne ke halitta, kuma shi ya halitti samar, babu wanda ya taimaka wajen halittar nan ta sama. Duk duniya inda za ka je, sama Allah subhanahu wataala guda ce. Sannan kuma yake cewa wa ma bainahuma, da abun da ke tsakaninsu. Mun san abun da ke tsakaninsu, akwai ni, akwai ɗan adam.
Akwai ƙwari, akwai dabbobi, kahin ka zo nan ma akwai iska. Akwai wani iska wanda muke shaƙa ko? To bayan shi akwai iska na sama wanda Allah subhanahu wataala ya tanada, shi ma yana can, duk yana cikin wa ma bainahuma. Allah subhanahu wataala yana cewa, ne haka? To Allah subhanahu wataala yana cewa game da wannan iskan, akwai iska a sama wanda Allah subhanahu wataala yake ambatan muna, was sama'i zatil hubuk. Allah subhanahu wataala shine yake rantsuwa da sama ma'abuciya hanyoyin sadarwa, kamar yadda malamin mu Malam Abubakar Gumi ya fassara a cikin littafin Raddul Azhan, ma'abuciya hanyoyin sadarwa. Hanyoyin sadarwar nan kuma ga wata aya wadda ke cewa Allah subhanahu wataala ya sanya saman ta kasance sama ma'abuciya iska, hanyoyin sadarwa. Ɗayan ayar kamar yadda malamin yake ambata muna. Amma dai wannan ayar wadda Allah subhanahu wataala ya ambata ita ce wa'annan hanyoyin sadarwa da muke ganin kamar Turawa su suka zo muna da handset, su suka zo muna da abun nan ake ce mishi gidan rediyo. Idan ka diba, idan ka je gidan rediyo, ba ma sai ka je gidan rediyo ba, bawan Allah da kake cikin garin Gidan Kaya, idan ka diba za ka ga ƙarfe MTN ko ƙarfe MTN na sabis. Ba yanda za a yi a samu sadarwa ba tare da an yi amfani da wannan iskan na Allah da ke sama ba, wanda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a matsayin ɗaukar saƙo. Yana ɗaukar saƙo, ka buga waya nan, wanda ke Lagos ko wanda ke America ya ji ka a daidai wannan lokaci. Idan mutum ya tai Saudiya, buruj, a wa'annan hanyoyin sadarwar na Allah subhanahu wa ta'ala su ne ake amfani da su. Abin da nake so in ja hankalinmu shine mu sani Allah da ya halicci wa'annan sammai da ƙasai da juyawa al'amura, to shine yake so mu kaɗaita shi da bauta. Kar mu yadda wani ya ɗauki hankalinmu mu ji cewa akwai wanda ke iya muna wanda ba Allah ba. Jama'a, wannan halin da muke ciki na fitina, kar mu ji cewa aiki ya gagari wani, aiki ya gagari Allah subhanahu wataala. Duk wani wanda kuke ganin cewa zai iya, wallahi ba zai iya ba. Yanzu gwamnoni suna cewa tsaro ya gagare su. Duk wani gwamna da zaka ji yana magana, sai ka ji cewa yayi, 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 ya kasa. Ko shugaban ƙasa sai ya ce kullum yana yin, yana ƙoƙarin kai shi. Amma muna da hanya mahi sauƙi, muna da hanya mahi sauƙi, muna da hanya mahi sauƙi, magani wanda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa muna cewa duk sadda muka nema ga Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala yana jin roƙonmu, yana kuma amsa. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minun. Kar ku ji tsoro, kar ku ji damuwa, in dai kun riƙe imani, to Allah zai taimake ku kuma ku samu nasara ga dukkan abin da kuke jin tsoro a kan shi. To Allah subhanahu wataala wannan da yake faɗa muna, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ya faɗa muna mutanen Makka ya amintar da su daga yunwa, halin da suke ciki na yunwa da kuma tsoro, to shi ke iya ɗauke muna wannan matsala. Wallahi wani ɗan siyasa duk da zai ce yana iya cewa zai magance muku tsaro, wallahi ba zai iya ba. Duk wani wanda zai ce zai magance tsaro, saboda sun gwada, sun gwada, da kurakuran da muke yi, muna jin cewa sai wane, sai wane. Wallahi wane ɗin nan ba zai iya ba sai Allah subhanahu wataala. Koyaushe kowa ya nemi mafita ga Allah. Mu yawaita karanta la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ba ƙarfi, babu dubara sai ga Allah. Kuma wallahi Allah zai muna mafita, wallahi Allah zai muna mafita matukan muka neme ta ga Allah subhanahu wataala, kuma muka yi ta neman agajinsa, to Allah subhanahu wataala zai muna mafita. Yi ubad, amma yanzu ga su ta kansu suke yi, kullum hitina suke fama da ita. Don Allah ya nuna muna shine ke da iko, shine mai ƙarfin iko, shine ke juyar da al'amura yanda ya so. Likulli ajalin kitab, kowane al'amari yana da lokaci. Don haka in lokacin ne ya yi, Allah subhanahu ta'ala zai kawo muna alkhairi, zai kawo muna mafita. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo muna mafita, ya amintar da mu garuruwan mu, fitintunun da muke fama da su na rashin tsaro, Allah ya amintar da mu. Allah ya kawo muna zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Duk Waɗanda suke fafutuka da masu addu'a da masu kira da masu ƙoƙari a kujerunsu na ganin cewa an samu zaman lafiya, Allah ka taimake su, Allah ka ɗaga zuri'arsu, Allah ka ɗaga darajarsu, Allah duk abin da suke so duniya Allah ka ba su. Waɗanda kuma suke ganin cewa ta wannan hanyar za su ci abinci, suna ganin sai da rashin zaman lafiya, sai da hitinan mutane, sai da rashin tsaro za su ci abinci, za su samu walwala, Allah ka hana musu. In kujeri ne, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka dankwasar da su, kar ka ba su nasara, ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Dr. Murtala Hanafi kenan, shi ya gama yi muna wa'azi kuma mai ratsa zukata. Yau dai wa'azin dunna waton wannan jarabawi ne da muke ciki. Gaskiya haka ya kamata. Goron sallah ne, mun hito sallah. Ina ganin dokta ya ma sara daidai, domin yanzu haka akwai yaron Gwadabawa ne ko nan abin nan wanda an riƙe hannun 'yan bandit fiye da wata guda yanzu. Yaron Gidan Kaya ne ko? To don Allah a taimaka mishi da addu'a, Allah ya kubuto shi da 'yan uwa, sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Ya Allah, mun roƙe ka, Allah ka kubuto wannan bawan Allah da sauran musulmi baki ɗaya, Allah ka kubuto su. 'Yan uwa musulmi, har wa yau dai muna tare da Alhaji Kabiru Immigration, mataimakin shugaban Izala na Sokoto, ina Sokoto North, insha Allahu. Allah ya saka mishi da alkhairi. Eh, muƙaddashi? To me amana muƙaddashi? Mataimaki. To ai haƙuri, lokaci na tahiya. Bayan haka kuma akwai waton JIBWIS receipt wanda yake ana nan ana zagayawa da shi na fatun layya, wanda ƙungiya ke tarawa lokacin sallar layya. Ana nan ana yawo da receipt. In ba ka da fatan layya, to ga wurin taimakawa nan. A.